Wannan da kuke ganin shi wani malamin addinin Kirista ne. Wannan da kuke ganin shi bai da wani aiki a rayuwar shi, kullum babban burinsa ya za a yi a yi zaman lafiya a Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Ya ce me ya ce? Ya ce Kiristoci da Musulmai ku mu zo, musamman mu 'yan arewa, ku mu zo mu haɗa kai domin mu ciyar da arewacin Najeriya. Kullum post ɗin da yake ina bibiyarsa, wallahi wallahi baran ɓoye maka ba malam, ka burge ni. Ba dan komai ba, saboda duk abin da babu zaman lafiya to abin nan bai da amfani. Kuma mu sani ba fa wani ba ne zai zo ya kawo mana zaman lafiya ba, mu ne da kanmu za mu kawo kanmu zaman lafiya. So ya yi kira akan cewa ma ya kamata a ce yanzu arewacin Najeriya mu zauna a ce mun yi wani gagarumin taro domin mu nuna ma duniya cewa kamar yadda Donald Trump suke cewa ai muna kashe juna, muna kashe in addinin Kirista, a'a, ai wani taro da zai nuna wa duniya cewa fa zaman lafiya muke kuma kanmu a haɗe yake. Kamar yadda za ga a Kaduna, za ga nan gidan gida ne, gidan haya, kaga Kirista da Musulmai, kuma nan ga ɗakin Kirista, nan ga ɗakin Musulmai, kuma zaman lafiya ake. Wannan ya dafa abinci ba wannan, wannan ya dafa abinci ba wannan. So wannan abin shine mu ma muke burin wannan abin. Saboda na farko a duba, idan kuka duba da lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Madina, ya je ya tadda Kiristoci, watan Nasara, sannan kuma ya tadda Yahudawa. Kuma haka suka zauna, suka yi meeting, suka yi rubuta, suka yi yarjejeniya, za aka rubuta takarda akan cewa za a zauna lafiya, ba wanda zai taɓa wani ko ba wanda zai hana wani addinin sa. Yawwa, mai faruwa ta faru. So wannan abin da ya kamata mu ma mu yi kenan, abin da ya kamata mu yi kenan mu ma 'yan arewa. Shi yanzu bari baku misali, yanzu duk duniya ba wanda isa zai kawo mana zaman lafiya. Da ni da kai mu ne za mu kawo kanmu zaman lafiya. Domin rashin zaman lafiya to wallahi ba zai haifa mana komai ba sai bala'i da masifa. Akwai poster ɗin da ya wanda yake cewa fa shi bom idan ya zo baya bambance Kirista kuma ba zai bambance Musulmi ba. Domin kowa ya sani, kowa ya gani abin da ya faru a baya lokacin mulkin Goodluck da 'yan Boko Haram suke jefa mutane bom a kasuwa. Yana cikin kasuwa ko za ga bom ya tashi da mutane. To in bom ya tashi kaga ba zai bambance wannan Kirista ba ne, wannan Musulmi ba ne ba. So kira na a nan wajen shine kuma zo mu zauna lafiya. 'Yan Najeriya, Kirista, Musulmai da wanda ma bai da addini, kuma zo mu haɗa kanmu mu zauna lafiya. Abin da nake so mu yi amfani da shi a nan shine duk abin ka fa baka isa a yau a wayi gari a ce babu ɗan Kirista ba, ba Kirista ko guda ɗaya a Najeriya, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Haka zalika kai ma Kirista ka sani babu yana za a wayi gari a ce babu Musulmi ko guda ɗaya a Najeriya, ba zai yiwu ba. Haka Allah yake so ya gan mu. Haka zalika ɗan Izala, baka isa ka ce an wayi gari wai ka ce wai babu ɗan Shi'a ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole sai ka ga ɗan Shi'a, ko kana so ko baka so, haka zaka mutu. Haka ka zo ka samu ɗan Shi'a a duniya, kuma haka zaka mutu ka bar shi. Haka kai ma ɗan Tijjaniya, baka isa ka ce wai zaka wayi gari ka ce babu ɗan Shi'a, ɗan Izala ba, ko ɗan Kadiriya ba, ko ma dai ɗan menene, dole sai ka gan shi. Saboda mene? Tun kafin a haife ka ake wannan abin, kuma ka zo ka gani, haka inda ka zo ka gani haka zaka tafi. Addinin Kirista mun zo mun same shi ne, an haife mu kawai mun ga addinin Kirista ana yin addinin Kirista. Haka zalika an haife mu ne muka ga addinin Musulunci ana yi. Yanda muka gan shi haka za mu tafi mu bar shi. To me naka? Me naka a ciki? Allah idan yana so dukkan mu mu zama Kirista, Allah zai so hakan, amma kuma bai so ba, haka yake so ya gan mu. Wannan yana kaza, wannan yana kaza, na kaza. In Allah ya ga dama zai yi kawai kaga duka kowa ya zama dan Izala ko kowa ya zama dan Musulmi duka duniya. Amma Allah ba haka ya tsara ba. Wannan ba tsarin Allah. Allah yana so ya kawo wannan kaza, wannan yana kaza, wannan yana kaza. Wannan shine kawai. Dan Allah, dan girman Allah, malaman Kirista da malaman Musulunci, ku zo mu zauna a yi wannan taron haɗin kai, mu nuna wa duniya cewa fa mu lafiya lau muke, domin yadda yanzu duniya ta ɗauka cewa ana kashe Kirista ne. So a yi wa taro na Najeriya, Kirista da Musulmai, taro sosai, a ci a sha, a yi zumunci, duniya ta gani, ‘yan hasada su yi kuka, su yi baƙin ciki. Wannan shine. Eh, to gaskiya malam, na daɗin wannan abubuwan da kake, kuma ka burge ni sosai, kuma na ga yadda kake ba da gudunmuwa gaskiya ta nan ɓangaren, ina jin daɗin haka, domin mu zaman lafiya muke buƙata wallahi. Yawwa.